Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gobe na kashi na biyu. Can cikin bacci na ji dawowar abbansu. Duk yadda na so na ɗago ne masa sanne da dawowa, kasawa ne saboda baccin da ya ci idona. Washe gari tun da asuba na tashi. Sallah ce abin da na fara yi, sannan na gabatar da addu'o'i na, su ma ba duka ba. Dama idan dai ba weekend ba, bana samun tsayawa na yi su gaba ɗaya. Ina saukowa ƙasa na shiga kicin na shiga shirya musu abincin makaranta da kuma wanda za mu karya. Bayan na fere dankali na fasa kwai, sannan na ɗora musu ruwan zafi. Amal ce farkon tashi, dama haka take, ta fi kowa rigima. Ko da daddare idan ta motsa, in 'yan rigiman suna kanta sai ta saka kuka ta dawo ɗakin mu ta kwana. "Ummi, Ummi," ta faɗa tana murza ido cikin kuka. "Menene, Amal?" "Bacci." "To je ki ɗauko zani." Sai kawai ta fashe da kuka. Hakan yasa dole na cire ɗan kwalina na goya ta da shi na ci gaba da aikina. Ban tashi sa'ad nan ba sai da na tabbatar na gama shirya komai na makarantarsu. Sannan na tashe su na musu wanka, suka sauko ƙasa suka sha tea. Sannan suka koma sama suka shirya cikin uniform ɗinsu, kasancewa yau Monday ce. Ni kuma na shiga ɗakina na ɗauko kuɗin napep na saka hijabi na, na fito na saka yara na a gaba har Amal muka nufi titi. Ina ƙoƙarin taron napep ne sai ga maƙocinmu kuma mijin ƙawata Hajara ya faka a gefenmu. Tare da yaransa a cikin mota, ya sauke gilashin motar yana miƙo min gaisuwa. Sai da muka gaisa sannan ya ce da Sa'ad nan su shigo motarsa, suka shiga da sauri ganin yaransa a ciki. Dama can makarantarsu ɗaya, kuma yakan wuce da su idan zai kai yaran nasa. Wani lokacin ma har gida yake aikowa ya ce su fito zai kai su makaranta. Sai da suka shiga motar sannan na jiyo na dawo ni da Amal. Ina janye da hannunta muka shigo cikin gida. Tunta na ɗazu da bata ƙarasa shanyewa ba na miƙa mata, sannan na nufi ɗakin abbansu. Tufafin da ya cire jiya na fara ɗauka don na haɗa su a cikin waɗanda za a haɗa a kayan wanki. Al'ada ta ce duba aljihun rigarsa da na wando kamun na saka su a cikin kayan wanki. Idan da wani abu a cikin aljihun nasa sai na cire na aje masa. Rigar na fara dubawa sannan na saka hannuna a aljihun wandon. Sai na ji wani abu kamar kwali. Ina cirowa na ga kwalin kondom ne, sai dai ba cikakke ba, da alama dai an yi amfani da shi. Ni kaɗai na san abin da na ji a wannan lokacin. A take jikina ya ɗauki rawa kamar yadda zuciyata take bugawa da ƙarfi, idanuwana suka cika da hawaye. Juyawa ne riƙe da kondom ɗin a hannuna na kalli abban Namra da ke kwance saman gado yana ta sharar baccinsa hankali kwance, ni kuma nawa hankalin a tashe da kondom a hannu. Ɗaya hannun nawa na saka na share hawayena da suka zubo min, na ɗauki kayan na fita da su. Sai dai har na aikin da nake na shirya Amal na yi wanka ne shirin zuwa aiki na, hawaye ba su daina min zuba ba. Ni kuma ban fasa sharewa da hannuna ba. Kamar yadda na saba, yau ma haka na haɗa masa komai na karyawarsa na shigar masa da shi ɗakinsa. Sai dai ban same shi a kwance ba, sai na samu ya shiga ban ɗaki da alama wanke baki yake. A can na baro Amal na fito, na sauko ƙasa na nufi dining na haɗa wa kaina tea. Amma sai na kasa sha saboda ɓacin ran da yake cikin raina. Kawai sai na aje tea ɗin na dawo saman kushin na zauna na dafe kaina. Wannan karan ba hawaye kaɗai nake ba. Wani abu nake jin ya tsaya min a zuciya mara misaltuwa, da ƙyar nake iya haɗiye yawu da numfashi. Na kai minti 30 a haka sannan na tashi na koma ɗakina, na ɗauko kwalin kondom ɗin na nufi ɗakinsa. Kamun na kai hannu na tura ƙofar ɗakin sai na jiyo sautin muryarsa, haka ya tabbatar min ko dai yana magana da Amal ko kuma waya yake. Ban gama yanke ɗayan biyu ba na ji yana faɗin, "Na samu hutu satin nan, ina kike so mu je?" Hakan ya sa na ɗauke hannuna daga jikin ƙofar, dama can riƙewa kawai na ban tura ba. "Kaduna? To yayi, babu matsala, zan shirya mana komai. Amma kamun nan ki turo account ɗinki na saka miki kuɗi, sai ki je ki siyayya da kanki. Kin san ni ba zan iya zuwa siyayya yanzu ba. Kuma idan ana yawan gani na da ke za a fara zargin wani abu." Kaɗan kaɗan yake maganar, amma hakan bai hana ni ji ba. Domin shi mutum ne mai ɗaga murya idan yana magana da wani, koda kuwa kaɗan kaɗan yake. Ji ne kamar ba zan iya sauraron hirar tasu ba, hakan ya sa na murɗa ƙofar ɗakin na shiga, ina ƙoƙarin mai da hawayen da suka cika min ido. "Okay Faruk, sai na shigo." Shi ne abin da ya faɗa sannan ya hanzarin kashe wayar. Ya gyara zamansa yana ƙoƙarin fara cin abincin da na kawo masa. Ko da wasa ban bari wata alama ta nuna cewa na fahimci da mace yake wayar ba. Duk da kuwa kasancewar bana iya sauya yanayi na rashin jin daɗi da walwala da ke tare da ni a yanzu. Zaunawa ne a gabansa. "Ina kwana?" Na faɗa ba tare da na kalle shi ba. Shi ma bana tsammanin ya kalle ni kamin ya amsa min. Sai Amal kawai yake wasa da ita yana bata abinci shi ma yana ci. "Jiya Hajiya ta sake min maganar kuɗin AC. Ai sai ki ce mata kin yi min maganar. Ni wallahi na ma manta, amma yau zan je na ba da kuɗin insha Allah." "To Allah ya ba da iko." Bai amsa min da amin ba sai ya ɗago ya kalle ni. "Ya aka yi ne? Kin san ni fa bana son ana tsare ni da ido idan ina cin abinci. Akwai wani abun ne?" Har zan yi mishi maganar kondom ɗin sai kuma na haɗiye yawu, na gabatar masa abin da na san ba lalle ne ya min shi ba.
Jiya na ga wani injin wanki da ake oda daga waje. Shine na ce ko za ka samun wani abun, ni kuma sai na haɗa da abin da yake hannuna na siya mana, kaga sai mu huta da kai wanki. Ba ni da kuɗi yanzu. Ina albashinki? Ko aikin kawai kike ba a biyan ki? Ana biya na mana. Kai ma ai ka sani, domin ka san da su nake ɗan rage wasu abubuwa. To ki siya da shi, ni ba ni da kuɗi yanzu. Da kin ga mutum ya zauna kin fara masa maganar kuɗi kenan. Shi yasa ko zama ba na son na yi a gidan nan. Kuma baki da lokacin magana sai kin ga na fara cin abinci. Irin wannan lokacin ne kawai nake samun damar magana da kai, Abban Namra. Ba dawowa kake da rana ba sai idan wani abin ya kama. Da daddare kuma baka shigowa sai 12 ko 1 kake dawowa. To ni dai bani da kuɗi yanzu. Ya faɗa yana wani ƙara haɗe fuska. Sai na aje masa kondom ɗin da ke hannuna, murya a sanyaye na ce, ga wannan, na gani a cikin kayanka da na cire jiya. Oh, jiya Bala ya bani ajiyar shi, mantawa ne ban mayar masa ba. Ya faɗa kai tsaye kamar gaske ba tare da ya kalle ni ba. Idanuwa na cike da ƙwalla na ce, ko dai na wane ne Allah ya sani, kuma yana jiran kowa a madakata. Ina faɗar hakan na miƙe tsaye, sai dai kamun na kai tsayen har ya riga ni yana da kamun tsawa. Me kike nufi? Zargi na kike ko kuma Allah isa zaki mun? Wai me yake damun ki ne, Halima? Dama munanan matan nan ko fa kowa bakin hali. Ko ba kyau ba sai saka wa mutum damuwa da bakin zargin tsiya. Ba ni na halicci kaina ba, Abban Namra. Kuma saboda ba ni da siffar da kake so a jikin mace ba shi yake nufin ka bi wasu matan ba. Kai kanka ka san ba haka ka aure ni ba. Auren shekara 12 ba na kwana 2 ba ne. Dole wani abu a jikina ya canza. Na haihu har huɗu, dole jikina ya buɗe. Ka dai dinga jin tsoron Allah, Abban Namra. Kamar jira yake na ƙare, a take wanke min fuska da wani mahaukacin mari mai zafi kamar garwashin wuta. Kamun na ihu Amal ta fashe da kuka ta riƙe masa ƙafa. Dama haka take ita da sun Namra da Adnan idan yana duka na. Ni kuma ban tsaya komai ba, na juya da sauri na fice daga ɗakin ina kuka. Da can bana tsoron Allah aka ce miki? Wawuya kawai. Shi ne abin da nake iya jiyowa yana faɗa bayan na baro ɗakin. Da gudu na dawo ɗakina na zauna a ƙasa na fashe da wani irin kuka mai ban tausayi da taɓa zuciya. Kuka ne mai isa ta, sannan na tashi na shiga ban ɗaki na wanke fuskata. Na fito na zo gaban madubi na ɗan shafa mai da hoda kaɗan. Sai dai hakan bai ɓoye kumburin da fuskata ta da kuma idanuwa na ba. Hijab ɗin da ya yanayi da fara atamfar da ke jikina na ɗauka na saka. Sannan na ɗauki wayata na sa a jaka, na ɗauki laptop ɗina. Na saka takalmina na fito daga ɗakin. Yau ban tsaya bin ta kan Amal ba balle har na kai ta gidan ƙaninsa. Dama wani lokacin shi yake kai ta idan na fita na batta a gurinsa. Wani lokacin kuma ni nake kai ta. Sai dai idan na kai ta tafi mun kuka saboda tsabar ƙiwuyarta. Na saba a duk lokacin da zan je aiki sai dai na je a Napep, ba dai shi ya kai ni ba. Kusan tun da na fara aikin sau biyu ya taɓa rage min hanya ya kai ni. Babu kuma yadda ban yi da shi ba akan ya siya min mota, amma ya ƙi, ba kuma don ba shi da hali ba. Sai dan ya fi so ne ta wahalar zuwa aiki a Napep. Ga kuma kai yara da nake makaranta duka a Napep ɗin. Ya banni da ɗawainiya kala-kala ba kuma don ba shi da halin yi ba, sai don tsabar mugunta irin tashi. Har na shiga Napep ɗin ban daina tunanin wayar da na ji yana yi da wata ba. Ciki har da zancen kuɗin da zai bata bayan ni na roƙi alfarmar ya cika min na sai injin wanki ya ce mun ba shi da shi. Ga kuma zancen hutun da ya samu har yana faɗin wani gari take so su je. A da can kam na kasa yarda cewa Aminu yana neman matan banza, duk kuwa da kasancewar ina ganin chat ɗinsa da wasu matan, wani lokacin kuma na ji yana hira da su. Sai dai a nawa tunanin irin chat ɗin nan ne na budurwa da saurayi da maza suke yi, wanda ba za ka iya raba maza da shi ba. Sai dai ganin kwandon a aljihun wandonsa ya tabbatar min da abin da Abdullah yake yawan faɗa min. Sukar aure na da yake na uban ‘'ya'yana ya tabbatar min da shi. Duk abin da Aminu zai faɗa min ba zan yarda ba. Ta ya za a yi abokin shi ya bashi ajiyar kwandom? Me yasa shi ba zai ajiye da kanshi ba sai dai shi ya bashi ajiya? Ba san lokacin da kuka ya kubce min ba, ashe tunda na soma tunanin nake hawaye ban sani ba. Hajiya, lafiya? Lafiya ƙalau, don Allah mai da ni inda ka ɗauko ni. Na faɗa ina jan majinar hanci na tare da sa hannu na share hawayena. Kamar yadda na umarce shi haka ya juya ya koma. Sai dai ban bari ya ƙarasa da ni ba, na tsayar da shi na sauka na bashi kuɗin shi. Dama ba gidan zan koma ba. Gidan ƙawata Hajara zan je, dan na saba zuwa can duk lokacin da abin duniya ya tari ya min yawa. Ita kanta da zarar ta ganni ta san akwai wata matsalar. Sallama da na cikin murya kuka ce ta karantar da ita halin da nake ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ta furta a maimakon amsa min sallamar da nai. Sannan ta aje afan da ke hannunta a saman kujera. Ta taso ta nufo inda nake tsaye, ta dafa ni ganin kamar ba zan iya ƙarasowa ciki ba saboda kukan da ya dawo min sabo. Halimatu, na'am, na amsa da ƙyar, sannan na zauna a kujerar da ke kusa da ni. Ita ma zama ta a kusa da ni tana kallon kukan na cikin damuwa. Har sai da na wanda ya ishe ni sannan na labarta mata abin da ya sa ni kukan yau. Wataƙila da gaske ajiya aka bashi. Ki riƙa kyautata masa zato don Allah. Kaina na ɗaga na kalle ta. Idan wancan ajiya aka bashi, wayar da na ji yana yi fa? Sai ta yi shiru, domin na san ba ta da amsar da za ta bani.
Ina da tabbacin babu wani abin da za ta faɗa min da zai kare shi a nan. Ba zan ce kunnen ki bai ji daidai ba, amma ina so ki sani yawancin mazan nan haka suke. Suna kashe wa matan waje kuɗi ko da kuwa ba su yi wa na gida ba. Ki yi haƙuri, Halimatu. Ko da yaushe idan na faɗa miki damuwata sai ki ce na shiru. Ba kya tunanin haƙurin zai iya zame min illa? Wallahi na gaji, Hajara, na gaji. Kar ki gaji da bautar Allah. Ki ɗauki aure a matsayin ibada, kuma ibada da tafi kowace wahala. Ɗan adam bai taɓa yin haƙuri ya kasa cin riba haƙurinsa ba. Dan rashin kyauta Aminu baya kyauta miki, amma ki yi haƙuri, wata rana za ki ji daɗi. Yaushe zan ji daɗin? Tun da na haifi Adnan nake fuskantar wulaƙanci a gurin Aminu har yau. Haihuwa ta huɗu kawai yake min irin waɗannan abun. Me kike tunani a gaba? Ya gobe na za ta kasance? Ina jin kamar babu wata mata auren da za ta iya haƙurin zaman auren da nake da Aminu. Shi ya min, ƴan uwansa su min, da wanne zan ji? Dafa ni tai tana min magana a hankali. Suna nan da yawa waɗanda suka fi ki haƙuri, Halimatu. Wasu ko abinci ba sa samu, amma haka suke haƙuri su zauna. Ke ko har yana aje miki abincin ko da ba shi da daɗi. Lokacinsa ne kawai baya baki da wasu haƙoƙinki. Shin idan biki yi haƙuri ba, Halima, so kike in ce ki kashe aurenki ki koma gidanku ki zauna a cikin ƙannenki? ‘Yan matan gidanku a yanzu su takwas ne. So kike a fara ƙirgawa da ke a zawarawa unguwarku? Ki tashi hankalin iyayenki da na ‘ya'yanki? Kina da tabbacin shi wani mijin da zaki aura baya neman mata ko kuma zai baki lokacinsa? Ki bar ‘ya'yanki su tashi a hannun wata macen ba uwarsu ba? Adnan shekararsa 11, kuma shi ne babba. Shi ɗin kina da tabbacin zai iya ma kansa wata larura, balle kuma saura? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da nake ta furta na dafe kaina. Ki yi taka tsantsan da aurenki, Halima. Saki ɗaya ya rage a tsakaninku. Wani abin ko don yaranki kiyaye haƙuri ki zauna da mijinki a haka. Kuma ki gode wa Allah da har mijinki yana amfani da kondom. Wasu mazan kamar tumaki suke, babu ruwansu da kariyar kai. Kuma wani lokacin mu kanmu matan muna da matsala. Halima, ko 'yan gyare-gyaren nan ba kya yi. Su kuma maza ba sa son haka. Mace sai da gyara, ko da biki haihu ba, balle kuma haihuwarki har huɗu. To namijin da baya maka kallon sha'awa, Hajara, wani irin gyara zan tsaya yi a kansa? Idan ma na ce zan yi gyaran, ɓata kuɗina da lokacina zan yi a banza. Na faɗa ina share hawayena. Ba haka ba ne, ba jira zaki har sai ya kawo kansa gare ki ba. Ke ma za ki iya yin wasu abubuwan na wayewa, ki jawo hankalin mijinki zuwa gare ki. Su ma matan wajen ai janyo hankalin mazajen suke har su zo gare su. Kallanta ne ina sauke ajiyar zuciya. Hajara ya ce na daina burge shi, wai shi baya son mata masu ƙiba, kuma shi yanzu faran mace yake so. Ni kuma ba fara bace fes, kuma ina da jiki ba siririya ba. Ba na ganin ina da wani sauran ɗigon kyau da zan iya jan hankalin Aminu da shi a yanzu. Bayan jan hankali, zamantakewar aure ma tana buƙatar tattaunawa da fahimtar juna. Kin riga ni aure, Halima, amma kamar na riga ki karanta halin maza. Ki zauna da mijinki ki ba shi haƙurin abin da ya faru ɗazu. Ki nuna masa ke ce mai laifi, ko da kuwa shi ne mai laifin. Kuma ki faɗa masa za ki kiyaye hakan gaba. Abu na biyu, ki lura da abin da za ki iya canzawa sai ki ƙoƙarin yi. ‘Yar kwalliyar nan ta tarban miji ki riƙa yi mana. Haba Halima, sai ka ce ba wayayyiya ba? Namijin da baya dawowa sai 12 ko 1 na dare, shi zan yi wa kwalliya? Kuma ya riga ya furta cewa bana burge shi. A yanzu duk wani abu da zan aikata a banza ne, Hajara. Ki dai gwada ki gani. Akwai wasu kayan mata masu kyau, an jima za a kawo min sai na aiko miki, ke ma ki gwada amfani da su. Ki mai da komai ba komai ba, Halima. Dan Allah ki yi haƙuri ki zauna ko don ‘ya'yanki. Da ma kin bar kayanki. Dan rabon da Abban Namra ya mu'amala ta aure da ni tun lokacin da ya fahimci cewa ina da ciki. Dama can kuma ba buƙata ta yake ba balle yanzu. Ba daga nan take ba, ke dai ki yarda da ni ki gwada don Allah. Wannan kan ba mota ba, ko jirgi kika ce kina so sai ya siya miki. Kai na gyaɗa mata ina taɓe baki tare da share hawayen da ya ƙara zubo min. Jin motsin motar mijinta ne ya sa ni miƙewa tsaye. Kamin ya shigo falon ne mata sallama na fita da sauri, domin ba kasafai nake son yana gani na a gidan ba, ba kuma don komai ba sai don tsaron mutuncin aurena. Daga gidan Hajara kai tsaye gurin aikinmu na nufa. Sai dai ban shiga ofis ba sai da na biya ta gurin masu printing na cikin kamfanin. Na yi printing ɗin document ɗin sannan na shiga cikin ofis ɗin. Na shiga a lokacin da wasu sun daɗe da shigowa ma'aikatar, wasu kuma yanzu suke shigowa, yayin da wasu sai an jima za su shigo. Kowa da yanayin aikinsa da kuma lokacin shigowarsa. A inda muke zauna mu uku ne a ofis ɗin, daga ni sai wasu abokan aiki na guda biyu duka maza. Kabir sai kuma Emmanuel wanda ya kasance ba Bahaushe ba. Kamar kullum idan na shiga sai na gaishe da duk wanda na tarar a ofis ɗin. Haka su ma in sun tarar da ni sai sun miƙo min gaisuwa cikin mutunci da girmamawa. Yau kam Kabir kawai na tarar a ofis ɗin. Hakan na nufin cewa Emmanuel bai shigo ba tukunna. Good morning, Kabir.
Morning, Halimatu. Na miƙa masa gaisuwa a lokacin da nake ƙoƙarin zaunawa, shi kuma ya amsa min yana baro ɓangarensa zuwa inda nake zaune. Kamar kina cikin damuwa yau. Kin karya kuwa? Haka yake min a duk lokacin da na shigo ofis ɗin. Yana ƙoƙarin kula da ni kamar matarsa, duk kuwa da na san cewar kula ba ta Allah da Annabi ba ce. Na san yana da wata manufa a kaina. Hannu ya kai zai taɓa jikina, sai na yi saurin bige masa hannu na miƙe tsaye cikin ɓacin rai. Me haka, Kabir? Taɓa ni za kai? Ka manta ina da aure ne ko me? Wai me yasa kake min wasu abubuwa kamar baka cikin hayyacinka ne? Halima kenan. Ni da ke ai mun zama ɗaya. Me ya laifi idan na taɓa jikinki? Idan a gurinka kai ba laifi ba ne, ni a gurina laifi ne. Ina da aure har da yara huɗu. Abin da ban aikata shi lokacin budurci na ba, ba zan aikata shi yanzu da nake da aure ba. Ina faɗar haka na ɗauki document ɗina na wuce zuwa ofis ɗin oganmu. Na yi zaton yana cikin ofis ɗin, musamman da na ga ya kira jiya ya ce na shigo masa da takardun. A zatona da sassafe zai yi amfani da su. Amma sai gashi ban same shi a ofis ɗin ba. Hakan ya sa na dawo nawa ofis ɗin na zauna na soma aiki na. Gaba ɗayan ranar Oga Ɗahiru bai shigo ba, haka ma wunin ranar Kabir bai ga wata sakewa a tare da ni ba kamar yadda na saba yi. Har muka tashi daga aikin ban sake ce masa komai ba, shi ma kuma bai yi ƙoƙarin yi min magana ba. Kamar yadda na saba, bayan na dawo daga gurin aiki na wuce gidan Baba Sadi, wato ƙanin mahaifinsu, domin ɗauko yarana. Dama yana ɗauko su tare da yaransa daga makaranta sai ya aje su a gidansa. Ni kuma idan na taso daga gurin aiki sai na biyo na ɗauke su a Napep mu dawo gida. A bakin ƙofar falon muka tsaya na gaisa da matarsa, sannan na kira su suka fito banda Namra. Ina Namra? Tana can ɓangarensa, aikin san in dai yana nan to tana can tare da shi. Ko fita zai yi da ita yake fita. Shi dai Allah ya haɗa jininsu. Cewar Safiya matarsa. Ni kuma na murmushi ba tare da tunanin komai ba. Na kalli Aiman na ce ya je ya kira ta. Sannan na sa Amal da Adnan a gaba muka nufi gate. Da zuman Namra da Aiman su cin mana a can. Kamun mu fice daga gate ɗin kuwa sai ga su sun cin mana. Namra na ta share ƙwalla, idonta yayi ja sosai. Ke lafiya? Cikina ne yake ciwo. Oh, wannan ciwon cikin dai ya matsa miki. Bari yanzu idan muka je gida su Adnan suka wuce Islamiyya sai in kai ki asibiti. To momi. Ta amsa min cikin kuka har sai da ta bani tausayi. Napep na tara na saka yara na, sannan nima na shiga muka nufo gida. Indomi na fara dafa musu suka ci suka shirin Islamiyya. Sannan na ɗora tuwo na shiga na wanka, nema Namra ita ma na shirya ta. Sannan na fita na kira Kausar, wace kanwar makociyarmu wacce budurwa ce, kuma nakan kira ta ta ɗan riƙa min wasu abubuwa. Ita na barwa girkin, sannan na ja Namra muka nufi asibitin Yarima ganin likitan yamma. Ba mu tarar da jira ba kamar safe, dama da yamma ba a cika taruwa ba. Lokacin da muka shiga ɗakin likitan ya tambaye ta komai, ta faɗa masa yadda take jin yanayin ciwon cikin nata. Sai ya rubuta mana hoto da awon fitsari, sannan ya rubuta mata magani. Sai da na kai ta aka yi mata hoton, fitsarin kuma aka ce na kawo na safe wanda za ta fara yi kamun ta ci komai. Maganin ne kawai ban siya ba muka dawo gida. A saman kujera ta kwanta, ni kuma na shiga kicin na ɗora miya, domin ko da na dawo Kausar har ta kwashe tuwon. Dab da magariba Adnan suka dawo daga makarantar Islamiyya. Da kyar na tattara su suka yi sallah, sannan na sauke miya na zuba musu nasu. Na sako na ni da Amal muka fara ci. Namra koko ruwa kasa sha tai, hakan yasa na ɗauki wayata na kira shi. Sai da ta daɗe tana ringin sannan ya ɗaga. Ya akai? Shi ne abin da ya fara tambaya ta, ni kuma na miƙa masa gaisuwa. Ina wuni? Lafiya ƙalau. Namra ce ba ta da lafiya tun jiya, cikinta yana ta mata ciwo. Shi ne na kai ta asibiti ɗazu. Suka ba mu awon fitsari da hoto kuma suka rubuta mata magani. Wa kika tambaya kamin ki fita? Da izinin wa kika fita? Sai na kasa amsa masa domin na san bani da gaskiya a nan. Bai kamata na fita ba tare da na tambaye shi ba. Sai dai na san idan na tsaya tambayarsa ba lalle ne ya ce na fitan ba, domin duk wani abu da ya fito daga ɓangare na baya ɗaukarsa da muhimmanci. Wataƙila ma ya ce kashe kuɗi kawai zan ja masa. Ka yi haƙuri don Allah. Bai amsa min ba ya ja tsaki ya kashe wayar. Ni kuma sai na sauke ina jin raina babu daɗi. Gaba ɗaya sai na ji abincin ya fitan min daga rai. Dama ban ci na safe ba haka na fita. Adnan, je ka kira min Kausar ta siyo Namra magani a chemist. Da sauri ya tashi, dama ɗan son yawo ne shi da Amal. A take ita ma ta rufa masa baya har da gudunta. Na yanke na auki Kausar da kuɗin hannuna ta siyo mata maganin, kamin shi ya gama fushin nashi ya siyo mata. Adnan na fita sai ga Afra ta shigo, wato ‘yar Hajara, da baƙar leda a hannunta. Wai gashi momi ta ce a kawo miki. Karɓa kawai ne na aje ba don ina tunanin amfani da shi ba, domin na saba amfani da irin waɗannan abubuwan amma ban taɓa ganin ribar su ba. Sai dai na ji wasu matan suna labarin abu kaza yana da kyau ko yana yi. Ni dai nawa mijin baya nuna min idan ma na sha. Wataƙila kuma ta halitta ce ba ta karɓar irin waɗannan abubuwa. Halimatu, ai haka wasu mazan suke. Duk iya ƙoƙarin mace ba sa gani.
Kullum hangensu ta waje, musamman idan ya kasance wadda suke aure mai haƙuri ce. Allah dai ya sa mu dace. Ko kun san cewa akwai mata da yawa masu matsala irin ta Halimatu kuwa? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni a labarin gobe na domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.